الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه، وله المثل الأعلى في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم، كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Ɗan taɓa ka jawo haka. Ka sa ta voice silence kaɗan za ka jawo.
بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم، فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين، من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kadarta mana haɗuwa a wannan sahiya ta Lahadi. Yau muna 14 ga wata na Ramadan, shekara ta 1445, wanda ya dace wa 24 watan uku miladiya ta 2024. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu dasa daga inda muka tsaya a cikin karatun suratu Nuhin alaihi salam.
A jiya mun tsaya aya ta 24, yau za mu tashi aya ta 25. Ubangiji subhanahu wata'ala a ayar da ta gabata, Allah ya ja hankalin dukkan masu imani ko kuma dukkan wani mutum musulmi ya ɗauki izina akan abin da ya faru game da mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Sun ɗauki wasu malamansu sun sanya su abin bauta koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Suka yi makirci makirci mai girma, suka riƙa shelanta wa kansu a tsakaninsu cewa kar ku bar Yahusa, kar ku bar Wadda da Suwa'a da Yahusa da Ya'uqa da Nasra. Allah ce lalle waɗannan gumaka fa qad adallu kathira, sun batar da jama'a da yawa. Wanda wannan kuma iya daga cikin dama salo na Iblis da shaidan, kamar da Allah ya ambata mana cewa walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Allah yake cewa wai shin ba ku sani ba da cewa shi Iblis ya batar da halittu masu yawa, ba za ku zamanto mutane masu hankalta ba, masu ɗaukan wa'azi, masu ɗaukan izina, masu ɗaukan gargaɗi? To shine Allah ya maimaita a nan wa qad adallu kathira. Allah ya ce wala tazidi zalimina illa dalala. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ƙarshe yayi addu'a ga mutanen shi cewa ya Ubangiji, waɗannan mutanen kar ka ƙara musu komi in ba bata ba, Allah ka ƙara nisantar da su daga rahamarka. Kamar da muka faɗi jiya, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi irin wannan addu'a da abubuwa suka kai suka kawo, abubuwa suka rikirkice, ya ce rabba natmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Ya Ubangiji, kai rihi akan dukiyarsu, ya Ubangiji ka kulle zukatansu, fala yu'minu, kar su yi imani, hatta yarawul azab alim, har sai sun ga azaba mai radadi. Saboda akwai irin kalan mutanen da ɓannar da suka yi, Allah rahimun ne, Allah mai jin kai ne, amma sun kwaso ƙura da yawa. To wannan ƙura iya da kyau a ƙyale su, wutar jahannama ta kakkaɓe musu shi. Shine abin da annabi Nuh alaihi salatu wasalam ya ambata ce a nan, wala tazidi zalimina illa dalala. Allah kar ka ƙara musu wani abu in ba bata ba, kakka shiryar da su ya Ubangiji. Mutumin da ya yi wa'azin shekara 100, 200, 300, 400, 500, 600, 7, 8, 9, ƙarni tara yayi yana wa'azi, shekara 900 har da ƙarin shekara 50 a sama, wanda duka wa'azi ne ake. Kaga mutanen an yi duk iya wani usulubi da salo da ya kamata a kira mutane akai, an kira waɗannan mutane, amma ina kash, ba su ji ba. Daga shi kuma sai musu bakan damiyar addu'a cewa wala tazidi zalimina illa dalala, Allah kar ka ƙara musu komi in ba abin da yake bata ba. Sai Allah ce mimma khati'atihim, su mutanen Annabi Nuhu nan.
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa mimma khati'atihim, ay min katharati dhunubihim wa utuwihim wa israrihim ala al-kufri, saboda yawan zunubansu da taurin kansu da kurakuran da suka aikata na ba daidai ba, Allah ce uguriqu, sai muka dirmiyar da su. Allah ya dirmiyar da su a cikin mi? A cikin ruwa. Ayar da malam ya karanta mana jiya a nan, fadar Allah subhanahu wata'ala a cikin suratu Hudin alaihi salam, Annabi Nuhu ya kira mutanen shi, amma dai mutanen shi ba su ji ba. Ya kira ɗan shi, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, amma ɗan bai ji ba. Allah ce wa hala bainahum al mawj fa kana min al mughraqin. Sai Allah ya ce wa qila ya ardu bla'i ma'aki.
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya zubar da ruwa daga sama daga ƙasa, ƙasa ta ɓuɓɓugo da nata, sama ta zubo da nata. Allah ya umarci Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya samu jirgin ruwa, ya ɗauki dukkan wani dangin halitta guda biyu, kuful guda, ya zuba a ciki, saboda duniya ce gaba ɗaya Allah zai mata ambaliya. Bayan sun shiga jirgin ruwan nan da irin abubuwan da suka faru, Allah ya ce lokacin da al'amari ya zo ƙarshe muka ce wa sama ta riƙe ruwanta, ƙasa ta riƙe ruwanta ita ma ta tsotse shi. Shi wannan jirgin ruwan ya zo ya tabbata, wastawat alal judi. Allah ce wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Allah ce tir da mutane azzalumai. Allah ya hallakar da su, ya dammara su, ya hallaka su ga baki ɗaya. Dukkan wani wanda kaga ya rayu a duniya na halittun Allah, sawa'u ne zamanto dabba ne ko ɗan adam ne, to wanda suka tsira daga cikin wannan jirgin ruwan na Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ne. Kaga Allah ya hallaka su gaba ɗaya, labarin su ya riga ya ƙare. To waɗannan mutane Ubangiji ya hallaka su a dalilin kuskuren da suka yi, mimma khati'atim, a dalilin kafircinsu da yawan zunubansu, ughriqu, Allah ya ce muka dirmaya su, muka hallakar da su a cikin wannan ruwa. Sai Allah yake cewa fa udkhilu nara. Yanzu daga ruwa, azabar ruwa, sai mi? Sai gidan wuta kuma. Fa udkhilu nara, Allah ce za mu sai aka shigar da su gidan wuta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ba su samu wani ɗai ba wanda zai iya kawo musu ɗauki da agaji da taimako a kuma bayan Allah subhanahu wata'ala. Babu wani wanda zai iya kawo musu ɗauki ko ya kawo musu agaji ko ya kawo musu wani gudunmuwa, babu. Allah ya riga ya ƙare da su, ya hallakar da su, kuma sannan makomansu zai kasance gidan wuta jahannama ne. Allah kiyaye. To shine Allah yake cewa a nan ai ughriqu fa udkhilu nara, ay nuqilu min al-bihari, aka cirar da su daga wannan ruwa ila hararatin nari, zuwa ga kaihi na abin da ya shahi wuta a karan kanta. Falam yajidu lahum min dunillahi ansara, ay lam yakul lahum mu'inun wala mujirun yunqidhuhum min azabillah. Sai ya kasantu cewa ba su da wani mai tanyo, ba su da wani mai agaza musu wanda zai tsiratar da su daga azabar Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ambata can cewa la asiba al-yawma min amrillahi illa man rahim, babu ko wanda mutumin da zai kuɓuta ko wanda zai tsira daga wannan al'amarin na Allah subhanahu wataala sai wanda Allah ya ma rahama. A lokacin da Annabi Nuhu yake kiran ɗan shi cewa ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, a lokacin yake ce mishi la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Uban yana kira, dan yana cewa sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Kaga alama ce akan cewa dama ɗa ne kangararren ɗa, saboda in ba fanɗararren ɗa ba yanda za a yi mafinka yana ce maka zo ɗana, kana ce a'a baba ga inda zan tahi. Kaga babu jayayya tsakanin mahaifi da me da ɗan shi idan ya zama to ɗan nan yana biyayya ga mahaifin shi. Baban yana ce mashi zo ka shiga jirgin ruwa, ɗan yana ce zan tafi saman dutse. Baban yake ce mashi ce la asima al-yawma, yau fa babu wani wanda zai samu kariya min amrillahi, daga al'amarin Allah, illa man rahima, sai wanda Allah ya ji kai. Waye Allah ya ji kai? Su ne waɗanda suke cikin wannan jirgin na kwale-kwale su kaɗai, banda su babu wani wanda Allah mai girma da buwaya zai ji kanshi. Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya ambata mana haka cewa mimma khati'atihim, a dalilin zunubansu da kafircinsu, ugriqu, Allah ce muka dirmayar da su a cikin ruwa, fa udkhilu nara, ƙarshe za mu sadar da su zuwa ga wutan jahannama. Falam yajidu, ba za su samu ba, lahum min dunillahi, su waɗannan ba za su samu ba koma bayan Allah, ansaran, wani mai taimako. Sai Allah ce wa qala Nuhu rabbi la tadhar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ƙara ambata cewa wa qala Nuhu rabbi, annabi ya ce ya Ubangiji, Annabi Nuhu, la tazar, Allah kar ka kyali, alal ardi, akan ban ƙasa, minal kafirina, game da wani kahuri, da yaran mazaunin gida ɗaya, Allah kaka bari.
Dayyaran ma'anan shi ko mutum guda ɗaya. Idan ka ce addayyar, ana nihi allazi yaskunu dara, kenan ko da mazaunin gida ɗaya in dai kahuri ne, ya wani kaka bar shi. Kaga tabbas annabawan Allah da suke da ƙaunar al'umma su samu rahama, kaga annabin Allah ya kai iya ma mutanen shi irin wannan addu'a, lalle to ƙura ta kai bango, ƙura ta kai bango. Babu wanda yake tausaya wa al'umma a cikin masu da'awa sama da annabawa, amma yayi yayi abin ya gagara. In ɗiyan ma suka aihu, kahurin suke aihuwa, in ma ya aka yi abin da ya gashi ya ƙi gaba ƙi baya, sai ke kai kukan shi zuwa ga Allah cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Allah kar ka bar game da kahuran da kar ka bari a saman doron ƙasa daidai da gida guda ɗaya tallin tal, Allah ka hallakar da su gabaki ɗaya. Wannan shi ne abin da annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya roƙi Ubangiji, ai la tatruk ala wajhi al-ardi minhum ahada wala dayyaran. Al-imam Suddi yake cewa ad-dayyaru alladhi yaskunu ad-dara. Fastajaba Allahu lahu, Allah ya amsa wa annabi Nuhu alaihi salatu wasalam wannan addu'ar da yayi, fa ahlaka jami'a man ala wajhi al-ardi min al-kafirin. Sai Allah ya halakar da duk wani kahuri wanda yake ban ƙasa, kaco kam su Allah hada su ya musu kuɗin goro. Saboda in dai baka saman wannan jirgin ruwa, to magana ta riga ta kare, kana cikin halakakku. Allah halaka su gaba ɗaya, hatta walada nuhin, har ɗaya daga cikin ɗiyan annabi Nuhu, lisulbihi, wanda ya fito daga tsatson shi, allazi i'tazala an abihi, dan da ya kaurace wa mahaifin shi. Shi ne aka ba da labarin shi ɗanzu. Dan annabi Nuhu ne, amma kahuri ne kuma dan wuta ne. Daga dangantakar ɗan adam da wani mutumin kirki baya amfana mushi komi in ba kasantuwar ka zama mutumin kirkin ba. Allah ya ba mu labarin haka game da matar annabi Nuhu da matar kuma annabi Lut alaihi salatu wassalam. Wa daraba Allahu mathalan lil ladina
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Ubangiji ya buga misali game da matan annabawa. Idan ka ce annabi an zo ƙarshe, kuma annabi Nuhu alaihi salatu wassalam iya ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, manya-manya a cikin annabawa ma guda biyar da Allah ya ware, to shi na cikinsu. Allah buga misalin matar annabi Nuhu da matar annabi Lut, amincin Allah ya tabbata ga waɗannan annabawa guda biyu. Waɗannan matattaki Allah ce kana ta sun kasance tahta abdaini, ƙarƙashin bayinmu guda biyu, salihaini, managarta. Wa ba su shaidan cewa managarta ne? Allah. Amma ina waɗannan matan fakhana tahuma, sai suka ha'inci annabawan da Allah haɗa su da su a matsayin mazajensu. Allah ce falam yughniya anhum min Allah shay'a. Waɗannan annabawan guda biyu da duk irin matsayin da suke da a wajen Allah ba su iya amfana wa waɗannan matattakin nasu guda biyu ba na su raba su da azabar Allah, ba sa iya wannan. Allah ce wa qila dukhulan nar ma'ad dakhilin, kawai za a ambata mu cewa gobe kiyama ku shiga wuta a cikin masu shiga. Duk matsayin mutum kowane ne, idan bai bi Allah ba to banza ne shi, wallahi gwanda shara da shi, bai yadda wani amfani a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ba haka nan an samu matar da ita kuma ƙarƙashin kahurin take, amma imanin da ta yi ga Allah, kafircin mijinta bai yi tasiri akan imaninta ga Allah ba. Ita ce matar Fir'aun. Sai Allah ya ce wa daraba Allahu masalan.
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa daraba Allahu masalan, Allah ka sake buga wani misali ga mutane saboda kowa ya shiga taitaye shi, kai ta kanka. Alaƙa tsakaninka da Ubangiji ne, alaƙa tsakaninki da ubangijinki ne. In kika yi gyaru kika zama mutum ne kirki, Allah ya sani.
In ka gyaru na gyaru muka zama to mutanen kirki, Allah ya sani. Idan baka yi haka ma kuma Allah ya sani. Kuma sannan la taziru waziratun wizra ukhra, Allah baya ɗaukar laihin wata rai ya ɗora ma wata rai. A dalilin haka Ubangiji ya ba mu misalin matar Fir'aun. Fir'auna ana buga misali da shi akan fanɗarewa Allah subhanahu wata'ala a cikin bayin Allah kaf. Idan ana maganar su Iblis, ana maganar su wane ne, to su Fir'auna ma suna ciki, su za su shigo ciki. Saboda ya daga ido ya kalli tsabagen mutanen shi, ya ce musu ana rabbukumul a'la, ya ce ni ne ubangijin kuma ɗaukaki. Ya ce shi Allah ne, ya ce shi wane ne, ya ce shi kaza ne, ya ce shi kaza ne. Amma matar shi da ta yi imani da Allah subhanahu wataala, ta gyara imaninta da Allah, Allah yake buga misali da ita akan cewa an bata alƙawalin gida ginanne a cikin gidan aljanna tun tana rayu. Ashe ba maganar cewa mu gidan suwane ne ko mu gidan suwane ne, a'a, magana ce ta cewa ke wace ce tsakaninki da Allah, kai wane ne tsakaninka da Allah, ni wane ne tsakaninmu da Allah, mu suwaye a mizanin Ubangiji subhanahu wataala. Wannan shi ne abin da ya kamata ya rudi mutum kuma ya riƙa lissahi da shi yana kula da shi. Amma duk wani abin da ba wannan ba, wallahi hayaniyan banza da kuma tarkace ne. To shine a nan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, kaga dan shi na tsotson shi, kasancewa baban shi annabi, wannan bai hana bai shiga gidan wuta saboda ya fandarewa Allah. To shine Allah bai tsiratar da ko kuma bai ba da dama ga tsira ga kowa ba. Da haka Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam yayi addu'a, addu'a kuma bakan damiya cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, Allah kar ka bar wani a saman doron ƙasan nan ya zamanto gida guda na kafirci, Allah kar ka bari, saboda waɗannan mutanen sun taka dokokinka ya Ubangiji, sun yi abin da bai kamata ba. Hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ambata cewa, hadisi Abdullahi dan Abbas ya ce law rahimallahu min qaumi Nuhin ahadan la rahima imra'atan. Idan da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi jin kai ga mutanen Annabi Nuhu, duk da asar ɗin iya da rauni, abinda da yake ma'anar shi ta kumsa, idan da Allah zai yi rahama ga ɗaya daga cikin mutanen Annabi Nuhu, yani wanda suka kafircewa Allah, da Allah ya ji kan wata mata hamalat waladaha, wannan mata tana ɗauke da ɗanta, summa sa'idatil jabala, tana riƙe da shi, ta kama ta tattaki sai ta hau saman wani dutse saboda ruwan kai ya taɓa ta. Falamma balagha halma'u, lokacin da wannan ruwan ya kai inda take, sa'idat bihi mankibaha, sai ta ɗauki ɗanta daga bayanta sai ta ɗora saman kafaɗanta. Falamma balagha alma'a mankibaha, lokacin da wannan ruwan ya kai wannan hakan da ake shi da suna kafaɗanta, wada'at waladaha ala ra'siha, sai ta ɗauki ɗan sai ta ɗora a saman kanta. Lokacin da ruwan ya kai ra'saha, rafa'at waladaha biyadiha, sai ta ɗauki ɗan ta ɗaga shi da hannu, kenan ɗaga da ya wuce kan nata kuma. Tana cikin wannan hali wannan ruwan ya hallaka su gabaki ɗaya. Falau rahimallahu minhum ahadan la rahima hadhihi almar'a, idan da Allah zai ji kan wani a cikin waɗannan mutanen da wannan matar ce. Al'ai sai dai asar ne wanda yake bai da inganci. Wa najjallahu ashabas safina, Allah kuma sai tsiratar da waɗanda suke cikin wannan jirgin na ruwa, allazina amanu ma'a Nuhin, waɗanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu, wa humul ladhina amarahu Allah bi hamlihim ma'ahu, sune Allah ya umurci Annabi Nuhu ya ɗauke su tare da shi. Sai yake cewa bayan haka nan, ya Ubangiji, waɗannan mutanen kar a bar ɗaya a cikinsu a ban ƙasa. Innaka in tazarhum, ya Ubangiji, idan ka bar waɗannan bayin naka, ai innaka in abqaita minhum ahadan adallu ibadaka, ai alladhina takhluquhum ba'dahum. In ka bar waɗannan mutanen na Annabi Nuhu, to Ubangiji, waɗanda ma za a halitta a nan gaba sai su lalata su. Sanan wala yalidu illa fajiran kafara, su ma a karan kansu duk wanda suke aifa, la yalidu illa fajiran, sai fajirin da kafaran butulu, mai butulcewa Allah subhanahu wataala, ai fajiran fil a'mali kafirun bil qalbi, aikin fajirci ne, zuciya kuma kafirci ne ga Allah zalla. Kenan innaka in tazarhum, ya Ubangiji, in ka bar su ma, Yudillu ibadaka, za su batar da bayanka. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba sa aifan kowa in ba fajiri ba, butulu wanda yake ya butulcewa Allah subhanahu wataala. Me yasa Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam yayi wannan magana tare da cewa aihu wannan da za a yi a gaba ne za a yi shi? Yace wa zalika li khibratihi bihim wa muksihi baina azhurihim alf sanatin illa 50 ama. Annabi Nuhu me yasa ya wannan maganar? Saboda goge wanda yake da, yana da khibra, yana da ƙwarewa game da mutanen wannan nashi. An yi shekara 100, 100, 200, 900 har da 50 ana ta wa'azi, amma abin babu wani sauyi a ciki. Kenan duk wanda aka yi shi ma kahurce yake, duk wanda aka yi shi ma kahurce yake, duk wanda aka yi kahurce yake. Da aka yi roƙi Allah, Allah ya musu kuɗin goro ya halakar da su ga baki ɗaya, kowa ya huta. Sai Allah ya ce rabbi ghfirli.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي، ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa addu'a ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, rabbi ghfirli, Allah ka gafarta mini, wali walidayya, Allah ka gafarta wa mahaifana, wali man dakhala baiti, Allah ka gafarta wa duk mutumin da ya shigo gidana ko addini na. Baiti a nan Malam Dahak yake cewa masjidi, duk wanda ya shigo masallaci na, kenan duk wanda ya shigo bautana. Wala mani'a min hamli al-aya ala zahiriha wa huwa annahu da'a li kulli man dakhala manzilahu wa huwa mu'min. Zahirin ayat cewa Allah ka gafarta mini, ka gafarta wa mahaifana, ka gafarta wa duk wanda ya shigo gidana, in dai mutum mai imani ne, Allah ka gafarta mishi. Ashe tsauri da addu'ar da yayi ta ne akan waɗanda suke mutanen banza, na cewa Allah halakar da su. Amma nan da yake masu imani ne, miye musu? Addu'a ya musu akan ce Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mun ya ce.